Daga cikin kurakuran da masu aiki da sana'ar hannu suke, suna cin haram kenan. Duk wanda ya ci kwaban wani Alhaji da ya bashi kuɗi ya siyo kayan aiki ya ɗora, wallahi sai ka biya. Sannan duk wanda aka bashi kuɗi ya je ya siyo kayan aiki, ana sayar da wani abu ne ₦1,000, haka kuɗin sa yake. Sai ka ce wa alhajin 1,500 ne, kai fa ba shagon kake da shi ba, kuma ba siyowa kai ka sayar masa ba. Sai ka ce a baka 1,500, sai ka je kasuwa Ƙofar Ruwa sai ka siyo shi 1,000, sai ka soke 500 aljihunka, sai ka dawo kai masa aiki, sai kuma ka masa lissafin lebo ɗinka, kuɗin aikinka daban. To wannan 500 ɗin daga ci haram ka ci. To ai na wahala, na yi kaza kaza, shikenan sai ka ce masa ya baka kuɗin mota. A cikin kuɗin motar nan za ka iya sa wahalarka a cikin da dai ba ubanka ba ne ai, ba kyauta za ka yi masa ba, ko ba ka ba ne ba. To sai ka ce masa ya baka kuɗin mota 2,000, wataƙila 1,500 ne, amma ka sa da wahalarka a ciki, wannan ka ci halal. Kun fahimce ni?